Mai gida.
Abdu.
Mai gida.
Kai, kai,
Kai.
Me yake faruwa ne?
Allah ka miƙo
A ki dakata mana.
Dan dai yunwa ta rarike ni ne wallahi Allah.
Dan Allah. Ka
Wallahi billahi.
Dakata hajiya, me yake faruwa ne?
miƙo mini.
Wallahi tallahi. Kaga mun biya wai ita ce ta wai ta wai cinnaka ina
Mun biya mu Alhaji na zuwa Saudiya ko? Kayan yata na sayar mai gida kai mu wajen wani wai cinnaka wane ne cinnaka tafiya.
Ka ce dai damfarar ku aka yi kawai.
Ya je ya ba da kuɗi.
Wallahi billahi lazi dan faran ma aka yi.
Amma da haɗin bakinsa.
A
Da haɗin bakin wa?
Sai gara ka bar ni in casa shi Allah.
A'a, dakata, ku kwantar da hankali, yaushe za ku zauna kuna irin wannan rigima kuma? Abin da yake akwai.
eh
Yanzu a kun san gurin da aka yi abun ƙofa?
a ni na sani zan gane wajen.
Kun sani? To ɗauko kayan ku mu tafi, ɗauki mu tafi, mu je.
Wallahi zan gane. Ɗauko kayan zuwa mu tafi.
Wallahi sai dai a ɗauka a je.
Ku mu je. Na wannan abu mai sauƙi ne.
Yanzu wannan wahala har ina.
Kai in ban da rayin sani ma, in ban da rayin sani ma.
Ai kai ne sanadi. Allah da ka bari na daka mai gida.
A'a, ku je ɗauki mu tafi, ɗauki kayan mu tafi.
Menene in ban da rashin sani?
Ɗauki mu je, ɗauki mu je. Ni ma kun ganin tafiya ce a gabana, amma idan kun ba a hankali ga kamfanin da za ku je ku abin nan.
Ka tsaya. Kawo kayan kar ka faɗi. Allah.
Wayo Allah, wayo jikina, la ilaha illallah.
A to kar ka faɗi ma.
Wayo Allah.
Mai gida yanzu za ka dawo sanadi ka daure ka miƙe.
Rabo na zan ci abinci yau sati guda kenan.
Ba kai ne sanadi ba.
To zo mu tafi, zo mu tafi.
Wuce.
Mu je. Mu je.
Sai nan ne kamfanin ku.
Nan ne.
Mu je.
Salamu alaikum. Mu je, mu je.
Mu je hajiya.
Fa ai ka san harkar ne ga shi ga yanda take. Su a wannan.
Salamu alaikum. A har mun tashi.
To sake shi mana.
A da Allah ku saurara.
Me wannan karkin
Ba zai sake shi ba.
Sake shi kamar ya kuɗin sa ba abun yake ba.
Ba zai sake shi ba.
A abin da nake so da kai Alhaji.
Alhaji san da waɗannan suka zo taron ku zo da suna?
Eh dai abin da nake so da kai.
Taron ku zo da su?
Ka san su ko baka san su ba?
Kai ka biya musu? Su waye waɗannan?
Ka san su ko baka san su ba? Baka san su ba?
Sun biya kuɗi. Wa kuka biya?
To kuma ya zo ya je rikice.
Eh, wa kuka biya?
Ku gama mana
Wa kuka biya kuɗi?
Malam saurara.
Wa kuka kuɗi?
Ka san abin da nake so da kai?
To ka cika ni ma.
Na zo ne akan hanyar lumana ba tare da wani ɓata lokaci ba. Idan ka san mutanen nan abun ka suke yanke tiket nan da sauransu, ka ɗauki kuɗin su ka ba su.
Tiket sun taɓa jan an samu wasa a ɓangaren kamfanin.
Ba na so ka ɓata mun rai fa.
Malam ka sake shi. Ka sake ni ma. Ka je gun da ka biya kuɗi
Ba zai sake ba. Ba zai sake ba.
Wallahi zan kira hukuma.
Allah wallahi.
Wallahi zan kira hukuma saboda.
Kul hawainiyar ka take azzalimai.
Eh, da Allah nan ne open security? Eh, da Allah muna buƙatar su da Allah akan wani wasu masu rigima a nan da Allah.
Eh, na kin sake ka.
Eh, da Allah ya taimaka ko mutum biya turo mana.
Wallahi zan sa hukuma su tafi da ku.
Eh, muna nan kamfanin cin naka.
Hukuma. Hukuma.
Eh, da
Tafi.
Ka sake ni ma ka sake.
Allah a taimaka.
To kamfanin cin naka kamfanin banza ne? Wallahi zan sa ma'aikata su tafi da ku. Ku fita daga ofishina.
Ba za a fita ba.
Mun tafi kan ma. Za selula. Ka ɗau selula kana wani ni za ka barazanar wani security? A kamfanin na za ka zo ka mu barazanar security akwai wani kamfani sama da kamfani na a nan?
Wato wannan magana ta bata mare.
Ka ɓata rai wallahi.
Assalamu alaikum.
Ya ba barka.
Lafiya kalau, lafiya. Da Allah muna so akwai kuɗi wannan da ya karɓa na wannan bayan Allah. Dan ya ga cewar ƙwayawa ne da sauran su kansu ba wai yake ba. Kusan kwana 30 na je na same su suna zaune suna koke-koke. Ya je aje su airport ya zo ya karɓi kuɗin su ba su tashi ba ya ba su kuɗin su ba. Saboda haka muna so da Allah duk yadda za a yi a san cewa an ɗauki kuɗin su an ba su.
Wai ya karɓa kuɗin su ya kai su Maka.
Ya karɓi kuɗin su wajen 100,000 kusan kusan 200,000
Ya karɓa.
Eh, kai su 9,000?
Eh, a kamfani na kuka biya?
250,000.
200,000 na mana kawai.
Kai ina bizu da to ba gashi ba.
Mana. Ga shi nan, ga shi.
Gashi.
Wannan aina kamfanin ka ne ga yanan cin.
To ina license naka?
Akwai license na operation na travel agency.
Ina license na company naka, wanda traveling agency?
Fasfatan kamfani na ne shine ba musu.
Ina license wanda gwamnati ya baka izinin ka kai mutane Maka? Ina yake? Kaka ina sai ka nuna mun license naka.
Inda akwai sai ka nuna wa, sai ka nuna ai.
Da sauri sauri.
Ya ƙare ne na tsohuwar shekara ne.
Ya kare. A ba magana. Ba magana kuma yanzu ina kuɗin su? Ina kuɗi wanda ka karɓa hannun su?
Ai akwai kuɗin su.
Ina yake? Kawo kuɗin su, kawo kuɗin su, kawo kuɗin su da sauri.
Ita ko baka taɓa komai a ciki ba.
A ya zai taba komai?
Ba wani ko ya taba komai ma mun je can yayi bayani Ka gaggauta kuɗin su ka ba su mu tafi.
Ba komai sai kawo kuɗin su gani Kudin su kenan?
Yalla bai, mu duba tukunna.
Ka duba, ka duba kuɗin, ka duba kuɗin. Domin haka ce?
Eh, haka suke, haka suke, eh, haka suke.
Haka ce? To, ka ba su kuɗin su. To kai za mu tafi da kai a headquarters.
Yalla bai magana ce.
Za mu tafi da kai kai ba mu je za mu.
Wallahi akwai.
A ku zo.
To ku abin da ya sa
A Malam Ibro, abin da ya shafi dama ainihin sani da ya fi dare. Da kun san cewa dama wannan tafiye tafiye sai za ku kwana 30. Wallahi an daɗe ana yin gaskiya. Idan tafiya kuke so biya nan take ba ɓata lokaci, ai sai kamfanin gaba ɗaya.
To mu je mana, ni na san gaba ne.
Ina yanzu magana da nake, ni ina yanzu da nake ana kan hanyar sani da tafiya Saudiya umara. Saboda haka idan a shirye kuke, kayan komai da komai na nan. Ku zo mu je yanzu ku yanki cikin ku kawai ku hau jirgi ku tafiya. Ko daga nan ka gane cewa akwai bambanci. Kamfani ne gashi mai kyau, ga karamci, ga zumunci, ga mutunci. Kuma kamfanin nan baya buƙatar a ce da jama'a ana yawace wace saboda matakan tsaron su. Ka gani? Ba wa hankali.
Yawwa.
To ai yanzu yanzu za ka tafi Saudiya ba tare da ɓata lokaci. Da ka je kayan tikitin ka kamar kima wani ya zo na nan ta ga
Ka ga wani tangaran.
Ina
Tsahiyar wuta kenan mai gida.
Eh, wallahi.
Wallahi wuta ne.
Duniya.
Yana tashi ya ba
Ai ko nan.
To ai sai ku ƙara so ga kamfanin. To.
Tsaya tukun Alhaji.
Eh, haka yi.
Yanzu ka ga inda nake a tsumman nan za su karɓe ni, inda na ga gini duk tangaran ga tsahihiyar wuta.
Ina ruwan kamfanin ka? Ina ruwan kamfanin kafa da wani kyankyamin talaka ko ba mara kuɗi ko wani abu?
Allah.
Allah, ko jikin ki kwarkwata tana zuba, duk irin tsumman ki za su kula da ki. Yawa, saboda karrama dan adam da ɗaukan talaka ba wani abu ba ne. Kuma abun nan suna yi ne da zummar a taimaka da sauransu. Ai ba ruwan su kaba ya ba sa kyama. Bismillah, ku zo mu shiga.
Nan dai in dai ba aljanna ba ne nan, to kanwa aljanna.
Kan kware kuwa mai gida.
Bar.
Ai ka duba yadda gun yake.
Salamu alaikum.
Na bismillah, bismillah.
Yawa sannu.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa, barka da zuwa.
Barka da lafiya lau, lafiya kalau, barka dai, lafiya lau. Madalla. Sannu dai. Madalla.
Tun da kun yi baki, eh, mun tare kenan.
Eh.
Eh, zan tafi a yau. In Allah ya yarda, tun da gwamnati ta kun mana bizar yau, to insha Allah yau za mu tafi.
To ba ne. Ai ka san ko da yaushe ba wani matsala, jirgi a ƙasa yake.
Eh, to Allah ya za mu tafi yau.
Eh,
Allah sarki.
Eh, Allah saka da alheri.
ba wani abu. Eh, madalla.
Mun gode ƙwarai.
Madalla, sai mun tawo Alhaji, sai mun tawo, sai mun tawo, eh, mun tawo.
Gode ba. Madalla.
Bismillah, bismillah.
Eh. Ah. Kai kai kai.
Alhaji, kwana biyu.
Ai ka san tunda na je ni saboda aikace aikacen da nake a can da kuma wasu abubuwa shine ban dawo ba da wuri sai yanzu.
Na to
Yanzu ma bayan na gama ɗan aikace aikace a gida ne ina shirin tafiya a nan airport sai na tarar da waɗannan suna ta rigima.
gaskiya.
Wallahi Allah.
Wani kamfani, mutuncin kamfani wanda yake kaji na zo na da su ba abinci ba yunwa da rigima.
Kwanan mu 30 wallahi a kwance. Yunwa. Ɗan abin da muka yi guzuri gaba ɗaya ya ƙare.
To nan ne nake musu bayanin cewar nake musu bayanin wannan kamfani.
Wallahi.
Na ga hajja ta yi wujiga wujiga.
Yunwa da wuya.
Yunwa. Nan kokuwa ma ba inda ba mu yi ba, kuka ba inda ba mu ci ba.
Wallahi.
Ku dai haƙuri, ai haƙuri, ku yi dai haƙuri, ai lokaci ya riga ya gama, magana ta riga ta gama.
Allah ya ce wallahi tallahi.
Eh, wannan kamfani ne mai kula da ɗan adam,
To ya aka yi haka ka
Saboda shi ya sanya a koda yaushe muke ba da sanarwa a rediyo da talabijin da jaridu ma duk dai wasu kafofi na yaɗa labarai.
tafiya nan take ba ɓata lokaci.
Saboda kare fasinjoji daga irin sharri irin na waɗannan 'yan damfara.
Kwarai da gaske.
Yasa na ce ka sai radiyo ka ki, kace gara ka dinga mun waƙe-waƙe da baki ba ga ki ba yanzu irin ta.
Ai daga can za mu yi guzurinta.
Eh wallahi mai gida.
Mala Allah shi ma albarka gashi.
To, a to yanzu ina fata dai kuna da ɗan masaniya akan yadda bayanan harkokin tafiya suke ko?
To mu mai muka sani.
To na farko dai ka san mutum bayan da za a iya bar ƙasarsa sai yana da fasfo. To kuna da shi ko?
Eh, gashi.
To wanda shine shaidar cewa kai ga daga ƙasar da kake.
Eh, gashi.
Kana kuma mu nan kamfani mu sai mu rubuta maka tikiti, a yi maka biza, wato shaida kenan ta cewa an yarda ka shiga wancan ƙasa mai tsarki. Kana kuma sai a zo ka faɗi ran da za ka tashi a je a saka ka a jirgi.
To,
Duk wasu sauran al'amura na airport wannan duk mu muke ɗaukar nauyi.
wato nan sai ka zaɓi ranar ma da mutum zai tashi.
A sai ka zaɓi rana, ai ka san mu jirgin mu kullum ne.
Ai nan ba ɓata lokaci, su kullum jirgin su tashi yake na safe daban, na rana daban, na yamma daban.
Mu kullum ne.
Ba shi muke gani yana tashi ba?
Shi muke gani mai gida.
Saboda yawan fasinja kullum mu muna sa jirgi, jirgin mu kuma ƙato ne.
Allah mai iko.
Ba wani maganan cewa ka zo baka samu guri ba, ko sai ka zo kana wani kama kama ka sai boarding pass a ce ma booking ai ma menene menene.
Baka samu guri ba, babu. Kwarai Alhaji, mu da muke tashi a haka.
Nan ba wannan.
Yawwa.
To kuma ga kuɗin.
To mu a nan abin da muke caja kuɗin tikiti ne kawai. Tunda yake ku gashi kun riga kun zo da fasfunan ku, abin da kawai za ku biya a nan, za ku biya kuɗin tikiti a naira 60,000 60,000.
Gidan Allah.
Kana ji ko? Ka saurara.
Eh.
Sana kuma sai maganan kuɗi na wannan na hukuma ne, a can iyakon ne za ku je ku biya shi, haraji ne da sauransu.
To.
A nan ka san dama su gwamnatin Saudiya kyauta suke wa mutane visa.
Eh.
Ba a cajin ko kwabo a harkar visa. In kuma rubuta muku tikita a nan za mu je mu kai, mu da kanmu ne muke ɗaukar wannan nauyi. Ba ruwanmu da mu haɗa ku da wani wahala ku je can ofishin jakadanci na Saudi Arabia. Mu za mu je mu kai a yi muku visa, kuma Allah ya sa an dace kai da matarka ne.
Eh, ni da matata ne.
Ka san dama inda ake samun matsala a ce mace ita kaɗai za ta. Tunda tafiya ce ta addini dole sai da muharrami.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa. To kai dama kai mijinta ne.
Eh, ni matata ce.
Yawwa, to kaga yawwa magana ta ƙare kenan.
To.
Ba wani wahala.
To.
Za mu je a yi muku biza kuma a ranar ake yi. Yau ɗin nan tunda Allah ya sa kun zo da safe da sauran lokaci, za a rubuta tiket yanzu a je a kai a yi muku biza wajen ƙarfe 12 zuwa azahar ta fito. Sai ku sa rana sanda za ku tafi.
A mu a yau ma.
A yau ma sai mu tafi.
Mu a yau ma.
Tunda mu ko da yaushe akwai jirgi.
A to mu a yau ma.
Kuma yanda kuka sha wuyan nan ga ta ta bare kamar za ta kirki.
Wallahi.
Kaga ya kamata a ce kun tafi a yau.
To ga kuɗaɗen.
Yauwa, to dubu kaga kuku biyu za ku biya kenan 120,000.
Eh.
To ai nan sun yawa.
Yo ni na san kansu.
Kuɗin kamar suna damun ka?
Ba wannan ma da kyan aka kwakulo su.
Ayo, kuma ka riƙa turo su gaba ɗaya.
Wallahi.
Wannan da alama ma tari ne irin najiya don na ga kuɗin kamar daga tukunya suke.
Eh wallahi kayana na siyar su daddawa su kayayyaki na duk na siyar da na auren yarinya.
Wallahi.
Ai kuɗin sun yawa a nan.
To.
Ba 5,000 5,000 wani yana dubu.
5,000 5,000.
To kuma akwai wata shawara guda ɗaya da zan baku.
Eh.
Kun san cewa a can Saudiya ba za ku iya tafiya da naira ku je ku kashe ta a can ba.
Eh.
Kuɗin ƙasar kun san suna kiransa riyal ne. To muna da mutane waɗanda suke taimakawa suna samuwa mutane canji.
To.
Ba wani wahala kuma ba cuta a ciki. To maimakon ku ɗauki guzuri na nerori ku tafi a can ku je ana zaluntar ku irin waɗannan dai mutanen suna sayan nerorin ku a banza.
Eh.
Nan za mu zan haɗa za mu to kaga nan 120,000 kenan.
Eh. To.
Kuɗin tikiti kenan guda biyu. Da kai da uwar gida ko?
Eh.
Wannan kuma sun yawa. Kaga wannan 5,000 shine za ku je ku biya kuɗin haraji na airport idan kun je in mun kai ku airport.
Eh. To.
Daga nan za mu sa ku a motar mu a kai ku airport.
To madalla.
Yawwa.
Ki ji.
Ka ji ba
In kun je haraji ne na hukuma wannan kowa zai biya 2,500.
Wallahi. To.
Shine haraji na airport in kun je za su yanka muku rasiti da komai.
To, to madalla. To.
Wannan kuma sai kun ga sun zama ragowa kenan.
To.
Amma abin da za a yi shawarar da nake baku shine sai ku kiyasta iya guzurin da kuke so ku tafi da shi.
To.
Sai a yi a samu mutum wanda zai je ya muku canji na su kuɗin Saudi Arabia.
To. Iya wannan ɗin ma gaba ɗaya sa yi min canjin.
a shi kenan mai gida.
A'a sai ku rage wannan wanda za ku biya haraji a airport.
To, mun rage wannan.
Eh, to wannan kuma bari in an gama rubuta tikiti an yi komai sai a kira yaron sai a yi lissafi sai ku san abin da za a kawo muku.
Sa yi min canjin. To. To madalla.
Biza ta fito.
To madalla.
Sai tafiya kenan.
Eh.
Yanzu yanzu a nan.
Eh, mun sa an yi bukin din a wannan jirgin za ku tashi.
To.
Wannan shine canjin naku.
Canjin namu?
Eh, sai ka kula da shi da kyau saboda ka san shine mutuncin ka a ƙasa mai tsarki.
To. Eh, ƙwarai da gaske.
Yawwa, dan kada ku je kuma ku zama almajirai.
Mun gode a yau ƙwarai.
Eh, yanzu zan sa direba ya zo ya kai ku airport. Yawwa, aiwa. Za a kai waɗannan fasinjojin airport. Yanzu in ka je sai ka danka su a hannun wannan ko? Yawwa, saboda haka to Alhaji shikenan.
To madalla.
Sai kuma sai ku kula da kyau.
A in Allah da mun gode.
Yawwa. Eh, sai ku kula da kyau. Ina fata kuma dai a cikin kayayyakin ku duk ba wasu haramtattun abubuwa da kuka ɗauko.
A ba babu.
Don saboda kada ya zama matsala a gare.
Daman yaji talako kuma duk ya ƙare wallahi mun hambuɗe. Wallahi mun hambuɗe.
To Alhaji, mun fa gode.
Wallahi madalla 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 madalla.
Mun gode. Madalla. Mun gode. Eh, madalla. Madalla.
Eh, a to madalla madalla.
Mun gode.
Ta jima.
To ga lafiya.
Ayo kai ai uwa ba.
Kai kai. Ya kamata a saka a buɗo. Ai buɗo ko ba buɗuwa.
Ba buɗuwa.
Wallahi ba buɗuwa.
To shiga mu je. To mun gode. Kuma wallahi da shi na yi canji ba kuɗin nan wallahi na gode.
Ai ba komai, Allah sauke mu lafiya.
Madalla.
Eh, Eh, in kun je Madina ku ce muna gaida manzon Allah.
Kai ma nan ɗin kake ko? To madalla madalla madalla.
Sallallahu alaihi wa sallama. Allah kiyaye. To madalla.
Ko ba gane ba.
To gari da ya cije kana kallon al'amuran nan yadda suke. Kwanan mu nawa muna zuwa nan gurin, amma ga al'amura har yanzu sun jaɓe, gashi nan abubuwa yadda suke. Muna so mu yi wasu abubuwa ma gashi ba yadda za mu yi yanzu.
To ai ba gane ba. Ita iya faɗin ce an sa tsaro da yawa.
Duk irin tsaron da aka sa, za mu daina harka ne? Za mu daina irin wannan abubuwa? To me za mu je mun zauna? Ai ba za mu daina ba. Saboda haka muna nan muna zaune, za mu san in Allah ya za mu san abin da za a yi a kai. Allah zai kawo na za mu samu wani abu a kai.
To oga, yanzu a yi zan ɗan zaga.
A kaga ga wani mutum sai ka ai ina jin mutum mai tafiya ne.
To shikenan.
Je ka.
Mala.
Yawa.
Na Barka da.
Barka da. Ina gajiya?
Lafiya.
A lafiya lau.
Lafiya.
Ya jama'a?
Lafiya lau.
To madalla.
Ina zuwa ne?
Wallahi zan je Ikko ne, ka san wannan dan uwan nawa, ko da yake kai ba za ka san shi ba, amma za ka ji ana faɗansa a radiyo.
Waye wannan?
Wani dan uwana ne na Iko Hausa Layi, Isa Tela.
A ina jin labarin sa.
To ai mai ɗakin sa ce ta
Mun zauna unguwa ɗaya da nima.
Allah Mai ɗakin sa ce ta haihu gobe sura.
Ni ma a can nake ai. Eh.
To shi ne ya ce maza maza in je domin a cire wa yaro hakkin waya.
Eh.
Kuma goben kwana ya suna da ni.
Eh.
Dan a masallaci za a yi.
To, ka karɓi tiket ɗin tafiya?
Eh, to ni an ce mun akwai wani jirgi ko na ɗan kabo.
Eh.
To an ce shi ne yake zuwa Ikon kullum.
To yanzu ka karɓo tiket ɗin?
A'a, sai dai a nuna min inda ake karɓar tikitin.
Ana karɓa ƙwarai, akwai inda ake karɓar tiket ɗin.
To mu je don Allah ka ɗan nuna mu.
A zo in kai ka. To,
Wannan jirgi na ɗan kabo, Allah ya masa albarka. An ce kullum sai ya je Iko.
eh, can ne, nan layin ne.
A nan haka ne?
Eh.
Ubangijin Allah.
A, ba.
Ya.
A, matafiya.
Barka dai.
Barka dai. Barka, lafiya lau.
Ina gajiya? A lafiya lau.
Lafiya kalau. Lafiya kalau.
Lafiya lau.
Lafiya kalau.
Madalla.
Lafiya lau.
Jirgi ya cika oga?
Eh, mu ne masu jirgin. To amma jirgin mu ne masu jirgin.
Yawwa.
Eh, to wannan ko zai je.
Mu ne
Wallahi ko zan je, matar ɗan uwana ce ta haihu gobe suna.
To, shi ne na ce mu taho wajen oga, to bai cika ba sai a tafi da shi.
Ku ne a masu jirgin ɗan kabo ɗin ne?
Eh, mu ne, kuma ga shi jirgin ya cika.
Ya cika?
Ya cika.
Yo Allah, bayan da za a ɗan samu shiga ko da maleji ne?
Taimaka mar a cikin gaggawa ake, gobe za a yi suna.
Don Allah tallafa mu.
Kai ka san yadda za a yi, taimaka.
Suna nake so gobe a yi da ni.
To ya za a yi kenan?
A taimaka.
To nawa nawa ne don Allah?
Eh?
Ni ko maleji ne sai in yi.
To yanzu to kawo 10,000.
10,000 ranka daɗe.
10,000 za ka bayar.
To ba ga to ai taimaka ma za a yi, ya
Jirgin nan wajen taimako kuka kawo.
To taimaka, ai taimaka maka zan.
cika fa.
Jirgin da ya cika
Maza ɗaga fa zai yanzu yanzu nan.
10,000 za ka kawo.
Girman ka na gani fa na taimaka na cika kawo. Kawo mana.
Ga su ranka daɗe.
Sun cika haka, sun cika.
Eh, kowanne biyar biyar ne.
Biyar biyar.
Eh,
To ga yi.
To yanzu abin da za a yi.
To.
Bari an je in samu kaftin din namu, in ya so a san yadda za a yi, ko da wani a
Eh, ni dai ko maleji ne zan shiga.
iya shirya wani ma a sanya yanzu abin da za a yi, ka samu guri ka zauna, zan je
Ka ɗan zauna da kanan, barin aje nan za ka ɗan abin nan.
To na haka ko?
ka dan zauna eh, zan je
Eh, wajen gindin bishiyar can.
To Allah ne ya ji kan magabata.
eh zan je Amin, yawwa, bari je samu shi.
Baba ni ko koma.
A'a, kada ka koma. Ai ka saurara ka ga tashin mu ko?
Baba ni in tafi.
A'a, yo ina za ka kan saurara man ka ga tashin mu. Allah na tuba. Ko da yake dai abun ba wuya, wai kidan ganga da lauje.
To shi kenan.
Ka saurara ka ga tashin mu. In an je me za a sayo ma?
Ni? A zo min ayaba.
Ja'iri ya ka ce muri.
Da lemo.
To duk za a sayo ban Allah ya yarda.
Kuma ka zo min wannan abin da nan.
Ina zan ga wannan abu.
Baba ji nake ko ina ana samun sa.
A kai wallahi sai ka je Saudiya. So dai nake Allah ya kai mu kakan nan in sai da wannan bajimin in haɗa da wannan ɗan ɗakin sauran in sayar sai in zo in sake biya. So nake a shekarar nan sai na hau ɗan kaban nan sau biyu.
Baba sai mu tafi da kai hadda mai daddawa.
Kai ba za ni da ku ba.
Waya nan ƙasar zafi. Zafi mana mai Ai tun da na sauko a jirgin nan na kabo na san zafin ƙasar nan zaka ji Allah.
Wallahi zafi.
A'a.
Ya wallahi gaskiya da yanda za a koma wallahi koma zan yi.
Kai mai gida. To ai kaga mai gida ba za na kuma ka sai da gonan.
Wallahi Allah ne. Gaskiya ni gwaran koma wallahi Allah.
To mai gida sai ai haƙuri a zauna a nan. Ka san abin da aka ce kenan.
Ni dai wallahi da yanda za a yi wallahi koma.
Sa'a ya fi dogon buri. Eh?
Dan Allah.
A to sayan na gari dai mai da kuɗi gida Allah kuwa.
Sa'a ya fi dogon buri.
A'a ni na gani.
Rabu da gance-gance garzaya nan ka taho ɗan kabo.
Hakuri za a yi Baba Ibro, a yi haƙuri.
Wallahi baba yunwa nake ji tun saba yanzu a ce ba mu baka tayi ba ka tafi.
Yo ni ma ai kai na yin wannan nake ji. Kaga wai jirgi daga yanzu yanzu shiru kake ji.
Ni wani
Wacce yarinyar mai take. Ke mai rogo? Ko ba ke makani ne ko yaki dankali ne ko rogo?
ni da
Au yaki don Allah ka
dama ni ciki na
kawo nan haka kewayo nan haka. Wayo Allah.
ni ni koma mai gari ba ne baba zan ci.
Eh, mai gari.
Kuma amma kuɗin ba ya zaki lamunce ni sai na dawo. In Allah ya kai mu gobe.
Ba lamunta.
Ko ya yi da kuɗin wai za a yi ka jirgi ko?
Ni ma ban koyi ba wallahi.
To baka ƙoshi ba mu har yanzu da yanzu yanzu ba shi jirgi har yanzu bai tashi ba. An ban mu da cin rogo.
Baba inda za ka ma akwai rogo ka so mana.
To ɗauki ka ƙara.
To
Ke lamunce mu don Allah.
Ba lamunta yanzu yanzu.
Wai ya zo sun ba lamunta ne.
baba rogo nan mai gari ne.
Don Allah ki bari mana ƙara yarinya.
A'a, sai ka bani kuɗi na. Ba ka ƙara Sai ka bani kuɗi na.
Don Allah ki bari mana. Don Allah ki bari mana. Wata irin yarinya ce wannan?
Baba ƙara min ni ma.
Wallahi ka bani kuɗi na.
La ilaha illallah Muhammad. Tun da nake a duniya, tun da nake a duniya ba taɓa riƙe riga akan rogo ba. Amma wayannan mutane wallahi
Baba na ne baka cika ni.
Babanka da bai ya bani kuɗi na.
Cika ni.
jirgi da kai.
Me faru ne?
Ya bani.
Lafiya?
Lafiya me faru? Ko za lafiya.
Lafiya?
Wayansu mutane ne na zo nan. Na ce za ni iko. Suka ce da ni su ne masu jirgin na ɗauki kuɗi na ba su.
Za ka iya gane su?
Za ka iya gane sun saba ka gane zan iya za ka gane su.
Zan gane su ni. Baba zan gane su.
Akwai dai wani mai kiba nan a ciki.
Za ka akwai mai kiba?
Eh.
Kaga irin mutanen nan ne dama da suke zuwa sace Hakika wanda suke bata mana nan.
Akwai fari. Wallahi zan iya gane shi.
Za ka iya gane su?
Au ba ta gari ne kenan. Dole ki sake ni.
Sai ka bani
To ke yarinya nawa ne kuɗin ki? Nawa ne?
naira.
To gata. To kai za ka iya gane su? Za ka iya gane su?
Ni zan iya gane su.
To zo mu je. Zo mu je.
Ko ranka da ashe ba ta gari ne kenan.
Zo mu fata gari ne.
Allah zai ya bayyana su. Ne ma dai ina jin zan je da.
Baba,
Wani agogo zan saya don Allah na game da 'ya'yan banza.
baba, na gani na shan taba kamar shi.
Haba, a ina.
Allah a nan gurin.
Tun daga abubuwa sun kammala. So nake tun da Kirsimeti ta zo akwai yarinya nan da zan ɗauka zan tafi da ita. Zan tafi da ita New York. To a can za mu je mu yi hutun mu na Kirsimeti a can. Ai can zan tafi da ita.
Abin da nake so da kai.
Baba wallahi su ne, su ne. Ga mai rubin nan su ne.
Wa.